To, assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda yau zan muku peplum wacce ake sama satin gefe. Wrapper kenan wannan wrapper ɗin, amma yadda ake sa mata wrapper satin gefe. Da yake na yi hoto ne a jiya, to sai kuma na ga an yi wani tambaya akan yadda ake yin ta. So kuma sai aka yi sa'a cewa yau akwai kuma ɗinkin da zan yi wanda za a yi irin wannan wrapper. So yanzu ga shi dai, ba da kamin in ci gaba, ina roƙo idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel ɗin nawa, Allah ina roƙonka da ka je ƙasa, akwai inda an kasa subscribe da jan rubutu. Allah sai a taɓa min subscribe, a min subscribe. Waɗanda yake kuma dama sun saba zuwa wannan page, suna cikin wannan page, suna cikin wannan su yi min subscribing, sai su yi mini liking kuma su yi mini sharing. Yawa, na gode ƙwarai da gaske. Zan ɗan jira min sakan 2, wanda bai subscribe ba sai shi je shi subscribe ɗin yanzu, kada a wuce shi. To, kamar yadda na ce muku, ita wannan wrapper yanzu ga ta misali, kowa ya iya yanka wannan wrapper, kowa ya iya yanka ta, ga ta kamar yadda take, kowa ya iya yanka ta ko? To sai a lanƙwasa ta kamar haka, tana kamar haka. Kun gani ta ko iya ko? To sai a zo a yi ma nan ƙyata tsakiya kenan. Nan ma a zo a yi masa ƙyata. To yanzu abin da za a yi, wrapper ta gefe ce kawai za a ɗiba. To kawai za a ɗiba ne, a ɗiba kawai, za a ɗan ɗiba ne yadda aka ga dama kawai a yadda wannan wrapper ɗin. So kamar yanzu gashi ni zan auna kamar inci 5 ko inci 5 da rabi, kamar daga bakin nan wajen wani ƙyata zuwa nan inci 5 da rabi, sai in mishi ƙyata kamar haka. To daga nan kawai za a ɗiba ne kamar haka, a ɗiba kamar haka. Kun ga ga layi da na yi ko? Kamar haka da na yi. Yanzu wannan na ɗiba shine za a yi wrapper da shi. Kamar misali daga nan kawai ɗiba za a yi, gehe za a ɗiba. To kun gani yadda gefen ya yi ko? Kun ga yadda ta yi yanzu. To yanzu wannan ita ce ta gefe guda, an riga an gama da ita. Shikenan, yanzu sai a kai ta gefe a aje. Yanzu wannan da shi ne za a yi amfani a yanka wa'ancan wrapofin guda uku. Yanzu kamar shi wannan da aka yi haka, kun ga shi kamar haka, kawai sai a zo a ɗan ja mishi layi kamar haka, a ɗan mai curve, a mai curve kamar yadda na yi ɗin nan. Shi kamar haka. Ko amma aka curve ɗin. So kun gani yanzu inda za mu ɗauko wannan mu haɗa waje guda. So kun gani ta yi ko? Kun gani? To yanzu idan mun zo, yanzu kun gani, idan mun zo za mu, yanzu wannan kamar za a yi da shi ne, amma ina amfani da shi in yi landing ne da shi. To yanzu ga yadin mu wanda muka sayo, mun siyo yadi guda, yadi guda da shi za mu yi wannan wrapper ɗin, sannan kuma har mu yi hannu file, hannuwan da aka wannan riga wadda zan sa muku ita a thumbnail, ita thumbnail zan sa muku ita wannan sample ɗin. To yanzu kamar haka za a ninka shi wannan yadi guda kamar haka, za a ninka shi kamar haka, sai a ɗauko wannan aza, a aza shi kamar haka. To kasancewar mun ɗibi, mun rage ma wrapper tsawo, bata kai ainihin tsawon da take da shi ba, kamar gashi ga yadda ainihin take ko. To yanzu haka take ɗin nan, to za mu ƙara mata expanding nan. Ma'ana kamar yanzu a ce ai za mu ɗibi daidai nan ne, to ba haka za mu yi ba, a'a, za mu ɗiba da ɗan yawa, kamar za mu ƙara kamar tuhuwa nan. Kamar idan muka taho muka yanko, muka yi kwana, muka yi kwananta haka, to za su ɗan buɗe, za su ɗan ƙara yawa, ta ɗan ƙara faɗi. Saboda mi? Saboda kai nan ma daidai yake, na a bashi haka nan, nan ne za a ƙara nan. Kamar misali haka, na manta ne, nan za a ƙara. Wannan shi za a ƙara. Yawwa. To yanzu zan yanka kamar yadda aka ga na yi ɗin nan. Inda Mu auna, kun gani, gashi mu auna ya kama inci 16 kenan, kamar yadda na auna ɗin nan, inci 16. To sai a zo a yanka daidai ita wannan wrapper ɗin. To kun gani, kun ga daga nan, to sai a ƙaba kuma haka kenan. Gashi mun ƙara kamar haka. Shi nan wajen za a fitar da shi ne daidai kamar haka. So kun ga shi ma an ƙaba shi, kun gani ko? To sai nan, shi kuma nan kawai sai a zo ɗaya a mishi haka. Kun gani, yanzu mun ƙaba wannan wrapper. Kun ga mun ƙara masa tsawo haka, mun ƙara mata faɗi kenan. Abin da yasa an kai haka, bari ku gani. Yanzu idan muka ɗauko wannan, bayan an yi mata landing, aka gama haɗa, aka gama komai, to kusan za a zo a haɗa su ne. Za a zo a haɗa su. Idan aka haɗa su, wannan zai shigo ciki. Ƙabin nan da an kai, wannan ƙabin da aka yi, wannan ƙabin da mun ƙaba nan, gashi kamar haka, haka kenan, kamar inci nawa, kamar inci, bari mu dai ainihin yadda za a fahimta da kyau da kyau. Kamar haka. To sai a ɗan ja layi daidai wannan curve ɗin. Yanzu gashi na ja layin ga inda aka to yanzu idan an gama mata landing, an gama komi, za a mai da wannan aza shi kamar haka. Wanga nan zai hau daidai nan kamar haka. Kun gani ko? Kun ga nan wanga abin nan, kun ga nan ya sa yayi wannan curve ɗin da ake buƙata a wancan wajen. Gashi kamar haka. Gashi kamar haka. Gashi kun gani ko? To yanzu an gama yanka. Yanzu sai wannan shine step na farko, sai step na biyu. Ita wrapper ɗin step uku ce wannan wrapper ɗin. To sai step na biyu. Shi kuma step na biyu kawai za a ɗauko, mu ɗauko wannan ne a koma azawa kamar haka. Amma shi kuma
Ba ka ciki ba.
Amma shi kuma
Kallon nan da ya ciki wannan.
Kamar wannan shi kuma sai a zo a aza kamar haka. Kun ga gabaki ɗaya tsawon wrapper daga nan zuwa nan inci 11 da rabi ne ko? To ita kuma wannan ta ƙasa sai a zo a auna kamar inci 9. Ta biyu kenan, step na biyu kenan. A auna kamar inci 9. Ga inci 9 nan na ƙasa. Na ɗebe. Sai a yanka, a yanke shi kwata-kwata har ƙasa. Yanzu gashi na yanke. To sai a ɗauko wannan a mayar da shi kamar haka. Ga ta na mayar, sai a zo a fitar da wannan shape ɗin na wannan wajen, a fitar da shi kamar haka. Shi ma wannan a fitar da shi. Nan ma a fitar gabaki ɗaya har ƙasa, a ɗaya round wannan. To yanzu gashi mun hissuwa. Me za a yi yanzu? Za a zo a yi kamar yadda nan, kun ga nan bai kai nan ba ko? To yanzu za mu zo mu yi curve, mu yi curve ɗinta ne. Kamar bari mu yi haka. Kun ga kamar haka da mun ka yi, sai a ɗauko scissors ɗin kamar daga bakin nan, wannan daidai wannan yankan, sai a bi, a ɗai bi ta kamar haka. Kawai a bi, a bi sannu a hankali, a bi, a tahi, a tahi. Kun gani? So kun ga wannan ita ce step na biyu. Sai kuma step ta uku. Shi ma sai a kuma ɗauko yadin. To, na ce muku yadin da shi za a kuma yanka wrapper ta hannu. To yanzu yadda za a yi, idan an zo nan, ya aka tafi da shi zai abin ga zai Zai yi saurin ƙarewa. To sai a lanƙwasa shi, a ɗebe wrapper hannu ɗin. Yanzu zan ɗebe wrapper hannu. Wrapper da za a yi amfani da ita wajen yanka ita hannu, hannu na fillet, a yanka peplum fillet na hannu. Hand peplum ɗin gashi nan, sai in ɗebe abin da zai isa ga yin fillet ɗin. Wannan shine zai ishe ni. Shine zai ishe ni, ga faɗinsa nan inci 9. Wanda idan muka yi haka kawai za a yi mata round ne. An yi fillet guda biyu. To wannan da ya rage, wanga da ya rage, sai mu zo mu yanka wrapper step ta uku, peplum ta uku kenan, hawa na uku. Shi ma sai a zo a yi kamar yadda aka yi wancan. Shi ma kamar yadda aka yi ta farko. Ita kawai sai a ɗai aza. A aza duk yadda ya basuwa. Ita ma sai a zo a yi mata, a fitar da curve ɗinta kamar yadda aka fitar da na waccan. Yawwa, sai a zo a juya ita ma. Ita ma sai a zo a auna kamar inci, a sa ta kamar inci 6 tsawonta, ga inci 6, ko a sa inci 6 da rabi, ga inci 6 da rabi. To shi ma kawai sai a zo a kula ɗai a bi daidai faɗin da aka auna tun farko kamar haka. To wannan ita ce hawa ta uku, wannan hawa ta ɗaya, wannan hawa ta biyu, ita kuma wannan hawa ta uku. Dukkaninsu za a yi musu landing. Dukkaninsu za a yi musu landing. Yanzu idan muka ɗauko ita wannan wrapper ɗin, muka buɗe ta kamar haka, ainihin wrapper kenan. Muka ɗauko wannan step ɗin na uku, na farko, shi ma muka aza kamar haka. Za mu ga ya bamu ainihin wrapper da ainihin hoton wrapper ɗin da muka yi. Kun gani ko? Ita ma ga ta biyu ne, ita ma a ɗauko ta, ita ma a aza. Wanda tun kamin a haɗa wannan, sai an yi musu landing baki ɗaya. Idan aka yi landing, idan aka yi musu landing, sai a zo a take nan, nan ma a take. Wannan ga ta uku ita ma, ita ma an yi mata landing ɗinta, a zo a take. So kun gani, idan aka take su nan, za a yi landing ne gabaki ɗaya nan, duk a kulle shi da landing, duk a yi mai landing har ya kewayo. Ita ma wannan wrapper ɗin, ita ma za a yi mata landing ne gabaki ɗaya, landing ɗinta har ya kewayo gabaki ɗaya, a birkice, a yi turn off ɗin shi. Da aka turn off ɗin shi, sai a zo a aka mayar. So kun gani ita wrapper ya ta koma ko? Kun ga ya ta koma. So bayan an yi haka, an yi landing, an yi sa iron, an goge, ya kwanta ya komi. To sai a zo kawai a kai nan zaɓen ki, nan zaɓen ki, nan a haɗe nan, nan ma a haɗe. Ba za a haɗe wannan ba, nan za a bar shi buɗe ne, za a bar shi sake. To bayan an yi haka nan, sai a mai da wrapper daidai wannan ita da an kai nan wajen, sai ta dawo ita ma nan ma a yi ta na tsakiya. Bayan an yi ta nan, nan ma tsakiya a dawo a yi wata haka. Wadda za a yi nan, ita ta bayan, ita ta zip, ta wajen zip kenan. Wadda an nan gaba, ita ta gaban riga. Wadda a wannan gehe, ita ta hagun riga. Wadda a wannan gehe, ita ta hannun dama. Wannan ta hannu, wannan za ta tsaya daidai ɗinkin mahaɗar gaba da baya na shape. Mahaɗa breast cup da back da baya zai haɗu ne daidai shi, daidai nan. Idan ta yi yawa ma, za a zo tsakiyar breast cup ɗin a ɗan yi ta taba guda. In Allah ya so za ta yi daidai. So wannan shine yadda ake yanka ita wannan wrapper. Ina ganin ba buƙatar in yi bidiyo yadda ake haɗa ta. In Allah ya so dai duk wanda da yake ya san abin da yake yi, kuma in dai maɗinki ne, zai ya an fahimci bayanai da kyau da kyau yadda nake nufi. So wannan shine yadda ake yanka ita wannan wrapper. Ya danganta kuma da girman mutum, da girman mace, ko a girmanta yake. Wannan basira ku, za ku yi amfani da basirar ku ne wajen rage awo ko ƙara awo. Idan mace ƙatanya ce, ita wannan gaskiya bust ɗinta 22 ne. Kun ga kenan tana da girma. To shi yasa wrapper ta yi tsawo, ta kai har tsawon inci 11 da rabi. Amma ainihin yadda nake sa wrapper, normal wrapper ita, ina sa ta ne inci 10. Idan na gama haɗawa, ta dawo inci 9 ko inci 9 da rabi. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kamar yadda na gaya muku, da Allah ina roƙo, waɗanda yake yau ne farkon zuwan su wannan shafi nawa, to da Allah su danna mini subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Waɗanda yake kuma dama suna nan sun yi subscribing, sai suna buƙatar su yi sharing Kuma su yi min liking. Na gode ƙwarai da gaske. Sai mun haɗu da ku a cikin bidiyo na gaba. Shi ma in Allah ya so yanzu zan yi shi, zan yi bidiyo yadda ake yanka wani style. Shi ma yanzu zan yi shi, amma sai na gama haɗa wannan ɗinki. Na gode ƙwarai, sai an jima.